بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi qadiyya da kuma yadda Ahlul Bait alaihim salam suka mahimmantar da al'amarin al-Imam Hussein a kowanne guri, a kowanne irin janibi za ga suna ambatar al-Imam Hussein alaihi salatu wasalam, suna sanya qadiyyar al-Imam Hussein daga gaba-gaba wajen abin da ya shafi qadiyoyi na Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. A cikin wani hadisi al-Imam Sadiq alaihi salam wato ya gawa Ja'far At-Ta'i, ɗaya daga cikin sahabban al-Imam, yana ɗaya daga cikin mawaƙan al-Imam Sadiq alaihi salatu wasalam, ko in ce ɗaya daga cikin mawaƙan Ahlul Bait alaihi salam, ya kasance yana waƙa akan musibar da ta shafi Ahlul Bait alaihi salam. Kuma sani cewar ɗaya daga cikin waɗanda suka taka dauri wajen isar da saƙon Ashura alaihi salam bayan iyalan gidan manzon Allah Sayyida Zainab da al-Imam Zainal Abidin da sauran sahabbai waɗanda suka abin nan, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka taka dauri wajen isar da saƙon Ashura su ne mawaƙan Ahlul Bait alaihi salam. Sun kasance suna tsara waƙoƙi, suna isar da saƙon musibar Ahlul Bait alaihi salam a cikin waƙoƙi, kamar yadda Di'ibul al-Khuzai, ɗaya daga cikin mawaƙa na al-Imam Rida alaihi salatu wasalam, idan Imam Rida alaihi salam ya hango Di'ibul al-Khuzai ya taho, yana cewa me? Yana buɗa masa guri ya zauna. La hawla wala quwwata illa billah. Mawaƙin al-Imam Hussein, mawaƙin Ahlul Bait, al-Imam Rida yana buɗa wa Di'ibul al-Khuzai guri ya zauna, ya ce marhaban binasirina biyadihi wa lisanihi, barka da zuwa mataimakinmu, binasirina, kai mataimakinmu ne ya Di'ibul, biyadihi wa lisanihi, kai kana taimakonmu da hannunka, sannan kuma kana taimakonmu da bakinka, wato kana rubuta waƙa, kana wato karanto waƙa, kana isar da mazlumiyar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To duk wannan Ja'far Ta'i yana ɗaya daga cikin mawaƙa na al-Imam al-Hussein wanda yake isar da saƙon Ashura, yake faɗa wa mutane abubuwan da suka faru a Karbala. Wata rana al-Imam yake cewa me, lokacin da Ja'far Ta'i ya zo wajen al-Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, ya zo ya gaishe shi, al-Imam da ya hango shi daga nesa yake cewa, bayan ya masa sallama, barka da zuwa ya Ja'far Ta'i, sai ke cewa me, balagani annaka taqula shi'ra fil Husayn alaihi salam. Ya Ja'far Ta'i, na samu labari kana faɗar, wato kai mawaƙin al-Imam Husayn ne, kana rubuta waƙa, kana faɗar musibobi wanda suka samu al-Imam Hussein da iyalansa da ahlul baitinsa da kuma sahabbansa a Karbala. Wato jid, sannan kuma na samu labarin cewar ka iya waƙa din, wato jid. Wato saboda haka anan zamu fahimci wani darasi cewar abubuwan da zamu faɗa hatta a waƙan mu ya kamata ya zamanto ya yi daidai da abin da ya faru a Karbala, ba san mu za mu faɗa a waƙa ba. Idan za mu yi waƙa mu faɗi mazlumiyar Ahlul Baiti, mu faɗi haƙiƙanin abin da ya faru a Karbala, wato mu yi amfani da me littattafai mu'tabarai wanda suka naƙalto waƙe a Ashura, sai mu rubuta mu isarwa da mutane saƙon Ashura, abubuwan da suka faru a Ashura. Al-imam yake cewa me, sai ke cewa dai, sai ke cewa bai faqala lahu na'am, sai Ja'faru Ta'i ke cewa da Imam na'am, haka ne, ina rubuta waƙa, ina yin waƙa akan al-Imam al-Husayn alaihi salatu wasalam. Allah ya sanya ni na zaman tufansa gare ka ya dan manzon Allah. Da gaske ne abin da misali labarin da ka samu da gaske ne, ina yin waƙa akan al-Imam al-Husaini alaihi salatu wasalam. Qala Imam as-Sadiq alaihi salam, sai hujjar Allah al-Imam as-Sadiq yake cewa me, yake cewa Ja'far Ta'i, qul, karanta waƙarka, karanto in ji abin da kake faɗa dangane da al-Imam al-Husaini alaihi salatu wasalam. Fa anshadahu, sai Ja'far Ta'i ya karanta wannan waƙa din a gaban al-Imam Sadiq alaihi salatu wasalam. Fa baka wa baka man hawlahu. Salamullahi alayka ya Sheikh al-A'imma. Al-Imam Sadiq yana jin wannan musiba din da ta faru akan al-Imam Hussein sai fashe da kuka. Hawaye suna zuba a idanun al-Imam Sadiq. Fa baka man hawlahu, Waɗanda suke tare da al'imamu Sadiq, sauran sahabbai su ma suka fashe da kuka, da kukan al'imamu Sadiq da jin irin wannan musibun da suka faru da 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a filin Karbala. Babu gida gaba, babu gida baya, ba abinci, ba ruwa, komai an tattare musu, hatta ruwa an hana su sha. Kifaye suna tsalle a ruwa, karnuka suna shan ruwa, amma 'ya'yan gidan annabi an hana su shan ruwa. Saboda haka ya zamanto mai al'imam ya fashe da kuka, sauran sahabbai suka fashe da kuka, hatta sarat dumu'u ala wajhihi wa lihiyatihi, har sai da hawaye ya gangaro a fuskar al'imam Sadiq, ya zamanto ya jiƙa gemun shekul a'imma, ya jiƙa gemun al'imam Sadiq alaihi salatu wasalam, saboda kuka akan al'imam Hussein, saboda kuka akan musibar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Wannan shine sunnar iyalan gidan manzon Allah akan al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Haka iyalan gidan manzon Allah suka ci gaba akan al-Imam, suka koyar da mu, suka aikata a aikace, sannan suka koyar da mu dangane da musibar al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Za mu tsaya nan insha Allah, za mu ci gaba a jalsa na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.